سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
نعم. وعن غيرها.
An karɓo daga watan watanta, wato duk ruwaya da aka karɓa ta hadisan nan na baya, ruwaya ce ta Sayyida Fadimatu Zahra. To kuma an samu wata ruwaya kuma ba ta wannan hanya ta Sayyida ba.
نعم. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل المسجد قال:
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan zai shiga masallaci sai ya ce:
اللهم افتح لي أبواب رحمتك ويسر لي أبواب رزقك.
Ya Ubangiji, ka buɗe min ƙofofin rahamarka, ka yassare min babobi, wasu ƙofofin kenan na arzikinka.
وعن أبي هريرة.
An karɓo daga Sayyidina Abi Huraira.
إذا دخل أحدكم المسجد
Idan ɗayanku zai shiga masallaci, in ji shugaba,
فليصلي على النبي صلى الله عليه وسلم.
to iyo shugaba salati.
وليقل: اللهم افتح لي.
Ya dinga cewa: Ya Allah, ka buɗe mun ƙofarka.
إلى وقال مالك.
To kaga duk waɗannan abubuwa ne fa waɗanda ake so ‘yan uwa su kula da su. Ba a so mutum ya tsaya baya addu'a. Gaɓoɓin rayuwa gaba ɗaya, abin da shugaba ya nuna shine a dinga addu'a, ka dinga kiran Allah wajen ya buɗe maka ƙofofin arzikinsa, ya buɗe maka ƙofofin alkhairinsa. Duk waɗansu abubuwa waɗanda ka sani da wanda baka sani ba, ka roƙi Ubangiji ya kawo maka mafita a ciki.
نعم.
To shikenan, sai ga ka samu madafa, kaifin bala'in talauci sai ya rabu da kai.
وقال مالك في المبسوط:
Imamu Maliku ya faɗa a cikin Mudawwana Mabsuɗa:
وليس يلزم من دخل المسجد وخرج منه من أهل المدينة الوقوف بالقبر.
Bai zama dole ba ga duk wanda ya shiga masallaci ko ya fita daga cikin masallaci daga mutanen Madina a ce lallai sai ya je shabbaki ya tsaya nan, saboda dalili, saboda baƙi. Mu yanzu da in mun tafi babu abin da yake kai mu sai wannan guri. To in 'yan gari sun je sun cike wannan guri, ya za a yi? Ba yadda za a yi.
وإنما ذلك للغرباء.
Mu ne baƙi idan muka je shi wannan gurin ma da muka je kenan, don ba gurin wanda ka je a nan. Eh, gurinsa ka je dama, sallallahu alaihi wasallam.
وقال فيه أيضا:
Ya faɗa a cikinsa har ila yau:
لا بأس لمن قدم من سفر أو خرج إلى سفر
Babu laifi ga duk wanda ita ho daga wata tafiya ko zai fita zuwa wata tafiya
أن يقف على قبر النبي صلى الله عليه وسلم فيصلي عليه.
ya je i tsaya ga shugaba yi addu'a.
ويدعو له ولأبي بكر وعمر.
Ya yi addu'a gare shi da Sayyidina Abubakar da kuma Sayyidina Umaru.
فقيل له: إن ناسا من أهل المدينة لا يقدمون من سفر ولا يريدونه يفعلون ذلك في اليوم مرة أو أكثر.
To aka ce da Imamu Maliku, to ai ga waɗansu mutane daga mutanen Madina ba tafiya suka yi ba, ba tafiya suka dawo daga cikinta ba, kullum suna nan shabbakin Annabi sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku, su ta kewaye a nan gurin.
وربما وقفوا في الجمعة أو في الأيام المرة أو المرتين أو أكثر عند القبر.
Da yawa kuma ran Juma'a sai su je, ko kuma waɗansu kwanakin ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, su tsaya ga shabbakin manzan Allah.
فيسلمون ويدعون ساعة.
Su je su dinga gaisuwa ga manzan Allah, suna kuma addu'a tsawon lokaci.
قال لن يبلغني هذا عن أحد من أهل الفقه ببلدنا.
To ya ce to ni dai a masu karatu ban gano daga cikin ma'abota fikihu a wannan gari sun faɗi haka ba.
وتركه واسع.
Idan mutum bai hakan ba ma ai ba laifi. To amma ita kuma muhabba kuma fa soyayya, tunda za a samu wanda zai zo ka duba matan nan ta zo ta ce da Sayyida Aisha, ki ce ki taimaka min ki buɗe min tunda ɗakin ki ne, ki nuna min shabbakin shugaba in yi gaisuwa. Ta buɗe mata. Ai da ta buɗe mata ta ce wannan shi a nan shugaba yake. Tana yi masa gaisuwa sai ta faɗi ta mutu. Shauƙi ne, bege ne.
الله.
To shi ko wannan kowa da irin ƙoƙon da Allah yake zuba masa, kowanne da akwai irin tafkin da yake sha.
نعم.
Saboda haka ka gani imamu, ka ga shi dai bai gani a karatu ba, kuma bai ga masu karatu na garin su ma waɗanda ya karatu a gurinsu ya ce bai ji komai a gare su dangane da wannan ba, amma kaga bai aibata masu yi ba. To shine ka'ida. Ƙwarai kuwa.
ولا يصلح آخر هذه الأمة إلا ما أصلح أولها.
Babu abin da zai gyara wannan al'umma sai abin da ya gyara na farkonta.
ولن يبلغني عن أول هذه الأمة وصدرها أنهم كانوا يفعلون ذلك.
Amma labari bai same ni cewa farkon wannan al'umma daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar sahabbai cewa suna yin hakan nan ba.
ويكره إلا لمن جاء من سفر أو أراده.
Makaruhi ne dai sai ga wanda ya zo daga tafiya kamar mu nan baki idan muka je. Sai kana zuwa zuciya kama ba ta yi daɗi ba, sai ka je, sai ka tafi ka je ka dangana ka yi gaisuwa, sai ka ji wani abu ya kwanta a zuciyarka.
الله أكبر.
Ka shiga rauzan nan ka rasa wannan zarafi, abun ba a cewa komai.
الله.
Daga Allah ne, kuma Allah ne ya ce a je gurinsa. Da haka wanda duk ije gurin manzan wa man zarahu fallahu ya gafiru zambahu. In dai ka ziyarci annabi to kuma duk wata wahala ka rabu da ita ne da yardar Allah.
قال ابن القاسم.
Ibn al-Qasim ya faɗa,
ورأيت أهل المدينة
ya ce na ga mutanen Madina
إذا خرجوا منها أو دخلوها
idan sun fita daga Madina ko kuma idan sun dawo gida,
أتوا القبر فسلموا.
sai su zo shabbakin annabi sai su gaishe shi.
قال وذلك رأي.
Sai ya ce, to wannan ya danganta da abin da mutum yake nufi, wanda kwai nufa ka ya nufa alheri.
قال الباجي.
Tun da dai shugaba da kansa ya ce da Bilalu, ma hazihil jafot ya Bilal. Bila ya ka tafi? Ko ka ɗauka shi kenan an rufe shafin gaba ɗaya? Ba a rufe, yanzu aka soma lamari ma. Ƙwarai, ai shugaba yanzu ake sha'ani. Sallallahu alaihi wasallam, halifan Allah ne.
الله.
Za ka ba inda za ka je ka samu alheri sai nan gurinsa. Ba inda za ka je ka dace Allah ya gode maka irin ka je gurin manzan Allah. Shi ya faɗa ma ya ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka, a zo gurinka sallallahu alaihi wasallam.
الله أكبر.
Baka ga sahabbansa ba, malam komai ya faru gunsa ake zuwa. Kaga shine bambancinsa da kowa da kowa.
الله أكبر.
Ba lafiya ba za a ce to a tafi asibiti, gun shugaba za a zo.
سبحان الله.
Ce wane ne gargara ce ta kama shi, idansa ya kakkafe mutuwa zai yi. Sai sun ku ya ɗebi ƙasa ya ce maza a je a jiƙa masa.
سبحان الله.
Shi kansa ya tafi ya ce to yanzu wannan Ni fa gani ne ɗebowa iya ƙasa fa kurin ƙasan nan. To baka lura da inda ta shiga ba ƙasar kuma? Baka ga hannun ba? Da shehu ya ce bika faika ribuhul khalqi durran. Duk arzikin kaunu gaba ɗaya ina jikin hannunsa. Ba da shi yake yin rabo ba? Wa inna ma ana qasimun wallahu yudi. Da hannun yake rabawa aiko. Ana zuwa ana jiƙa masa yi watsake ya tashi. Shikenan. To gurinsa ake zuwa. Ba inda za ka samu wani abu sai gun annabi. Shehu Abul Fatih radiyallahu anhu. Ataina ka min Borno bi wafadin mashuqatin. Shiga mu da kabar na muke ya Rasulallah. Ba abin da ya ɗebo mu muka taho sai ƙaunarka. Haka ne. To sahabbai da matsalar da ta samu gunsa ake zuwa. Rashin lafiya ce ta kama gunsa za a zo. Wata matsala ce ta taso gurinsa za a zo. Domin haka Allah ya rubuta.
قال الباجي.
Albaji ya faɗa.
ففرق بين أهل المدينة والغرباء.
Ai akwai bambanci tsakanin su 'yan cikin Madina da kuma baƙi wanda suka zo daga nesa.
لأن الغرباء قصدوا لذلك.
Ai baƙi sun taho ne dama don su zo shabbaki.
وأهل المدينة مقيمون بها.
Su ku 'yan Madina dama gidan zama ne a gurinsu.
لم يقصدوها من أجل القبر والتسليم.
Su suna nan a cikin garin Madina, ba abin da suke sai zama a cikin Madina.
وقال صلى الله عليه وسلم.
Haka Abul Husaini ya gaya wa Shehu radiyallahu anhu. Ce ni ban taba zuwa ƙasar baƙaƙe ba tun da aka haife ni ina nan Madina, san ko ina ba. Ce amma ina so idan bayan kwanaki bayan ka koma, ya gaya wa Shehu Ali Harazimi, zan zo in ziyarce ka. Nan yan uwa haka muka yi ta munna. Shehu ya ce in Allah ya ba zai zo ba, ba zai zo ba. Ce to yanzu idan ya zo ina za mu sa shi? Wanda yake cikin wannan gari mu je ya shiga kenan kurin a ɗauke wuta ya zami da shi. Sai ɗauka wani tashin hankalin ne zai faru. Su ba su saba da wannan ba. Wanda yake garin manzan Allah, ai zuwan ku da bai yi ba kenan. Kwarai. Ke ina za mu sa shi? Allahu akbar.
وقال صلى الله عليه وسلم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
اللهم لا تجعل قبري وثنا يعبد.
Ya Ubangiji kakka sa shabbaki na zama wani gunki abin bauta. Ba haka ba ne kuwa, Allah ya ansa masa. Duk wanda ije shauki ne kai shi, soyayya ce, nan ake zuwa a samu hasken bautar Allah ma. Kwarai.
اشتد غضب الله على قوم اتخذوا قبور أنبيائهم مساجدا.
Fushin Ubangiji ya tabbata ga mutane wanda suka riƙe kaburburan annabawansu wajen bauta.
وقال.
Sannan shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
لا تجعلوا قبري عيدا.
Kar ku sanya kabari na ya zama kaman idi, sai shekara shekara za ku je.
ومن كتاب أحمد بن سعيد الهندي.
Ya zo a cikin littafin Ahmadu dan Sa'idin Alhindi.
في من وقف بالقبر.
A cikin wanda ya tsaya a shabbakin manzan Allah.
لا يلصق به.
Kar ya je ya ɗamfara jikinsa da shabbakin.
ولا يمسه.
Kar ya ce zai sa hannu ya taɓa dan ladabi.
ولا يقف عنده طويلا.
Kar ya ta zama ya ki tafiya saboda wasu za su zo su ma.
وفي العتبية.
Ya zo a cikin mudawwana Utubiya.
يبدأ بالركوع قبل السلام.
Ya fara da nafila kafin ya zo i gaida shugaba.
في مسجد النبي صلى الله عليه وسلم.
A masallacin shugaba sallallahu alaihi wasallama.
وأحب مواضع التنفل فيه مصلى النبي.
Amma gurin da aka fi so kowa ije nafila shine gurin da shugaba yake sallah. Layi ake yi, wallahi sai kai awa guda baka samu layi ma ba zai zo kanka ba. To yanzu ma kuma duk abin ya tafi. Yanzu sai dai idan ka cike wannan takarda a cikin wayarka, an turo ma da ranar, an yadda daga ƙarfe 10:30 na safe zuwa ƙarfe 11, an baka minti 30 ka shiga rauda. To a dama gurin a cikin raula yake, nan gurin sahibu shari'at yake yin nafila. Ka je ka sa goshinka kai ma a gurin, ka gani in akwai abin da za ka roƙa ba an sama ba. Ƙwarai.
حيث العمود المخلق.
Gurin wani al'amudi wanda ake kwaɓa shi da turare a nan gurin. To yanzu da ka je musallai yana nan, yanzu limaman ma nan suke yin limancin a yanzu.
وأما في الفريدة
Amma a sallar farilla,
فالتقدم إلى الصفوف
to ka matsa ka shiga sahu.
والتنفل فيه للغرباء أحب إلي من التنفل في البيوت.
Baƙi su zo su yi nafila a gurin shi ya fi cancanta da su yi nafila a cikin gidajensu. Ku zo masallaci, to yanzu ba dama. Idan ka zo ka shiga inda ya samu, ka shiga duk inda ka shiga alheri ne, tunda wajen ne ladabi ake buƙata. Ƙwarai.
فصل.
Wannan fasali kenan.
فيما يلزم من دخل مسجد النبي صلى الله عليه وسلم من الأدب.
Cikin abin da ilazamce wa duk wanda ya shiga masallacin manzan Allah na ladabi.
سوى ما قدمناه.
Banda abin da muka faɗa yanzu wani babin ladabin za a buɗo kuma. Nan ce babbar fada fa.
وفضله.
Da falala tasa.
وفضل الصلاة فيه.
Da falalai yin sallah a cikin masallacin Madina.
وفي مسجد مكة.
Da kuma falalai yin sallah a masallacin Maka.
وذكر قبره.
Da ambatan shabbakin manzan Allah.
ومنبره.
Da gurin da annabi yake hawa i huɗu ba mambari kenan.
وفضل سكن المدينة ومكة.
Da kuma falala da za a faɗa ta zama a cikin Maka da Madina, ka je ka tare a garin ka zauna. To yanzu kuma an ce ba a yadda ba, duk wanda ita fi nan je zauna don wannan ba shi da laifi. To amma yanzu kaga saboda abubuwan da ake yi, wasu ba ladabin ziyarar ba ne yake zaunar da su, wasu ba mujawara ce da sha'anin shugaban yake zaunar da su ba, suna tafiya ne kan waɗansu harkokinsu, har ma kuma waɗansu abubuwa na fitintunu su dinga faruwa. To shi sa kanta hukuma take tsanantawa akan irin waɗannan mutanen.
قال الله تعالى.
Allah maɗaukakin sarki ya faɗa.
لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه.
Lallai masallaci da aka yi masa foundation akan tsoron Allah a farkon rana shine mafi cancanta ka tsaya a cikinsa. Masjidin usisa ala taqwa kenan.
روي أن النبي صلى الله عليه وسلم سئل أي مسجد هو.
Aka tambayi manzon Allah wai wane masallacin ne masjidin usisa ala taqwa?
قال مسجدي هذا.
Shugaba ya ce wannan masallacin nawa shine masjidin usisa ala taqwa. Baka ga ran da ya shiga ba kowa cewa idan ga yi ilayya ya Rasulallah, gidana za ka sauka. Shugaba ya ce a'a, to abin ba zai zama haka ba. Yanzu taguwan nan sauka zan yi daga kanta.
نعم.
Idan na sauka daga kanta kowa ibata hanya. Za ta je ta nuna muku inda zan yi masallaci, za ta nuna muku gidan da zan sauka kafin a gina gidan da zan zauna.
الله.
Haka abin da aka fara yi kenan. Ya sauka daga taguwan nan aka sa ta a gaba, ta bi wannan hanya ta kalli wannan gida, mai wannan gida yana farin ciki, yauwa gidana ai na fi kowa kuɗi a nan dama, gidana za ki sauka.
الله.
Sai ta wuce.
إيه.
Abin ba magana kuɗi ba ne. Sai da ta je gidan Abu Ayyub al-Ansari, nan ta je ta durƙusa. Ya ce to a nan gidan fada Allah ta ce in sauka. Kaji fa. Abu Ayyub al-Ansari ya ga shagali a ran nan. Ya zama shine shamakin ƙofa a ran nan. Ce to gidan ne ɗakuna biyu ne, ɗaya a ƙasa ɗaya a sama. Ce da shugaba to sai saman shine ɗakinka. Shugaba ya ce a'a, wannan ɗakin saboda masu shigowa, kai da iyalinka ku yi zaman ku a sama. Kaji fa. Ya samu albarka. Daga ran nan matsayin Abu Ayuba imama ya Madina gaba ɗaya. Saboda nan gidansa shugaba ya sauka. Ta tafi ta matsa ta je ta durƙusa a daidai inda muke zuwan nan yanzu. Nan ne masallacinsa kuma. To shine aka zo aka gina masallacin. Da aka gina shi da zarbar dabino aka yi rufi. Ba da azara ba. Shi ganyen karan dabinon ake karyowa. Ba akwai ganye a jikinsa ba na dabino, to su aka jera su. In rana ta fito duk za ka ganta a cikin masallacin. Idan ana ruwan sama za ka ga gaba ɗaya jikewa suke yi gaba ɗayansu. Malam. Gidan shugaban kuma ga yadda aka faɗe shi. Dama daga ya fito daga nan sai cikin masallacin. Sahabi ya ce to shi kuma gidan shugaban wato ɗakunan suna na Aisha, suna na Saudatu. Ya ce shi sanda ileka gidan, labulen gidan fatar sa ce, shine labulensu. Ƙirgin fatar sa. To da shi aka yi labule. Ran da za a rushe ɗakunan, Sa'idu ibn al-Musayyib ya dinka kuka. Kukan me kake? Ice tausayin 'yan baya nake ji. Za su zo duniya ɗakunan da Kamilu Zati yake kwana an ruguje su. Ba su yi kallo ba. Ba su ga ɗakin da Rijalu suke kwana ba. Yake shi ne kukan kawai da nake yi. Wannan ɗakunan nan ce a nan lamarin Allah yake. Allahu akbar. Da annabawa da mursalai da shahidai, duk wani ma'abocin mukami a duniya buƙatar sai ji shi ya je ƙofar gidan nan. To wannan shine masjidun usis ala taqwa. Nan sayyidul wujud yake. Sallallahu alaihi wasallam. To
وهو قول ابن المسيب.
wannan shine faɗin sa Sayyidina Sa'idu ibn al-Musayyib
وزيد بن ثابت
da Zaid dan Sabitu da Abdullahi dan Umara da Maliku dan Anasin.
وابن عمر ومالك بن أنس وغيرهم.
Suka ce su a wannan ita ce magana. Masallacin Madina shine masjidun usus ala taqwa.
وعن ابن عباس
Amma kuma daga Abdullahi dan Abbas
أنه مسجد قباء.
masjidun usus ala taqwa shine masallacin Quba.
حدثنا هشام بن أحمد الفقيه بقراءة عليه قال حدثنا الحسين بن محمد الحافظ حدثنا أبو عمر النمري حدثنا أبو محمد بن عبد المؤمن حدثنا أبو بكر بن داسة حدثنا أبو داود حدثنا مسدد حدثنا سفيان عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه
Daga Abu Huraira Allah ƙara yadda a gare shi.
عن النبي صلى الله عليه وسلم
Daga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
قال
Shugaba ya ce
لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد.
ba a ɗaura siddi a tashi takanas a tafi zuwa wani masallaci sai masallatai ƙwaya uku.
المسجد الحرام.
Na farko masallacin Maka.
ومسجدي هذا.
Da wannan masallacin nawa na Madina.
والمسجد الأقصى.
Da kuma Masjidul Aqsa.
وقد تقدمت الآثار
Haƙiƙa hadisai sun gabata
في الصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم عند دخول المسجد.
Shine wannan hadisi da aka faɗa Da shugaba ya ce la tushaddu rihal illa ila salasati masajid, shine waɗansu suka yi masa wata irin fahimta, da wannan fahimta suka samu zamewar kafa, samu zamewar kafa cewa ba a yin takanas wai ka tashi ka je za ka ziyarci shugaba.
يا سلام.
Uzu billahi, wannan magana ba ta da kyau. A tashi a tafi gurin annabi, nan magana take, nan sirri yake, dan baka san shugaban ba ne shi isa. Da ka san shi da martabarsa a gun Allah, da ba gashi ya ce walau annahum izalamu anfusahum ja'uka, ko wani gun yake nufi daban.
الله.
Masallacin Madina gurin shugaba. Shehu Ibrahim yana cewa wa ma bi ɗaibata wa ma adraka ma hiya ɗaibatu biha kullu amril hashimi ta haƙaƙa. Ce Madina ce gurin annabi. Har aka ce ma wai idan ka tashi ka tafi ziyarar manzon Allah, kuma har yanzu akwai wanda su suna nan sun kafe akan an zo ana yi wa alhazai bita, to ka ƙudurta a niyyar zuciyarka gun masallaci za ka. Wa ya gaya ma? Allahu akbar. Kowa da irin layinsa. To amma ala ayyi halin ita wannan magana masana sun yi bayani filla-filla.
نعم.
Wata kalma da shau yakan ce madal inkaru wa madal jawabu. Duk musun da za a yi a duniya an taɓa yi, jawabin duk da za ka bayar an taɓa ba da irinsa. Ƙwarai. La tushaddu rihal, sai da wujudi bai faɗi mustasna minhu ba.
نعم.
Nan mas'ala ce ta nahau.
نعم.
La tushaddu rihalu, ba a yin takanas ta Kano izuwa ina, to sai bai faɗi gurin ba, sai ce illa ila salasati masajida, sai izuwa masallatai uku.
نعم. نعم.
To shi ke nan fa sai aka faɗi cewar kuma wai ana nufin duk wanda ya ce ya tafi ziyarar shugaba ko ƙasar ma ba zai ba, saboda ba tafiyar ɗa'a ba ce.
إنا لله.
Uzu billahi. Eh, ba ku san shugaba ba ne shi isa. To in ba a je gun manzan Allah ba ina za a?
أي.
To lokacin da ya bar taka mumbari, ya bar taka kututturen dabino, ya hau kan mumbari ran juma'a, kututturen dabino ba jazaba ce ta kama shi ba, ya fashe da kuka, ya dinga kuka. A nan muka karanta saboda ƙasaitar shugaban. Malam kaga shugaba cewa ida kututturen dabinan nan, daina kukan, ta so ka hau kan mumbarin ka zo gabana.
إيه.
Wata ruwaya ta ce a'a, shi ne isakko shugaban ya zo dafa shi ya ce ka daina kuka. A ɗaya ruwaya ku ce masa i hawo, ta so ka hawo kan mumbarin. Ya hawo ya tsaya a kusa da annabi,
طيب.
ya ce to ka daina kuka, ka daina kuka, haza ya biki lima faqada mina zikiri. Ya ce ni ne zikiru a kansa ne ya ji bana nan na hawo nan kuma shi ne yake kuka. To zuwa ka tashi takanas, wani ɗan uwa ya ce ya gamu da wani daga Pakistan, suna gaisawa, ya ce da shi to yanzu mu yau za mu fita daga Madina za mu tafi umra. Ya ce ni kuma daga nan sai airport gida, abin da ya kawo nan zuwan gaida Sayyidul Wujud in koma gida. Shi kuma irin tasa matafiya kenan.
أي.
Kaji.
الله.
To.
وقد تقدمت الآثار في الصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم عند دخول المسجد.
Hadisai sun gabata waɗanda suke magana akan salati da salami ga annabi sallallahu alaihi wasallama yayin shiga masallacinsa.
وعن عبد الله بن عمرو بن العاص
An karɓo daga Abdullahi ɗan Amru ɗan Asi.
أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا دخل المسجد قال:
Cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan zai shiga masallaci sai ya ce:
أعوذ بالله العظيم.
A'udhu billahi al-azim.
وبوجهه الكريم.
Wa biwajhihi al-karim.
وسلطانه القديم.
Wa sultanihi al-qadim.
من الشيطان الرجيم.
Min ash-shaytanir rajim. Haka shugaba yake cewa.
وقال مالك رحمه الله.
Imamu Maliku, Allah ya ji kansa, yake cewa:
سمع عمر بن الخطاب رضي الله عنه صوتا في المسجد.
Sayyidina Umaru ya ji sautin wani mutum ya ɗaga shi a masallacin Madina.
فدعا بصاحبه.
Sai ya ce da Allah wanda yake ɗaga muryar nan aje a zo da shi.
فقال: ممن أنت؟
Ya ce, malam, daga ina kake?
قال: رجل من سقيف.
Ya ce, daga Saƙifa na zo.
قال: لو كنت من هاتين القريتين لأدبتك.
Ya ce, billahi lazi, da a Madina kake ko a Maka kake, na ji wannan muryar taka, da sai jikinka ya gaya ma.
إن مسجدنا لا يرفع فيه الصوت.
Nan an gaya ma, nan ba a ɗaga murya a nan.
قال محمد بن مسلمة.
Muhammadu dan Maslamata ya ce:
لا ينبغي لأحد أن يعتمد المسجد برفع الصوت.
Bai halatta ga wani ɗan adam ba in nufi masallacin Annabi da ɗaga murya. Ba a ɗaga murya a nan.
ولا بشيء من الأذى.
Kana ma shiga ayar zaka gani a gaban shabbakinsa. Innal ladzina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. Ba a ɗaga murya, shiru zaka ji. Ita Madina fa a haka ma take. In ka hau, in kai ko ka sauka a hotel ɗinku, idan tagar ka ta leƙo baya ka leƙo, za ka ji nutsuwa a cikin Madina. Shehi ya ce da mu, ya ce da ni, mun je Madina, tun da muka zo kaji an raba faɗa a garin nan? Ya ce tun da muka zo kaji an biyo wani a guje? Ban ji ba. Tun da muka zo kaji sauro? Ya ban ji ba. Ya ce to Madina kenan. Ce Madina kenan. Aka siyo abinci muka ci, to sai ya zama abincin nan bai farabi muka ci ba, to a ajiye shi, an jima sai a ɗumama. Ya ce a Madinan za ku yi wannan abun? To ku tafi ku zubar da abincin nan. Ce nan ba garin yin haka ba ne, nan gidan wadata ne. Haka ma da aka ajiye, da kanmu muka ɗauko abincin aka zubar da shi, saboda arzikin garin ya yi yawa fa, ya musu yawa. Allah ya sa suna gane arzikin ko na waye. Nan magana take. Suna tafakkuri, suna gano cewa yanzu wannan zati na annabi inda ba a nan yake ba, iya za mu ganu? Za mu ganu a duniya? Idan da wannan zati na shugaba ba a nan yake ba, wa'annan ma kama kan airport za su samu? Malam, duk minti ɗaya fa sai jirgi ya tashi. A can ne na ga jirage za su tashi wajen guda 7 ko 10 sun yi layi, ko ne tashi zai yi. Wannan yana bin bayan wannan, wannan yana bin bayan wannan. Ba kowa a ciki sai masu zuwa su gaida annabi. Duk wanda ka gani masu gaisuwa aka ɗebo, a hababu aka ɗebo, za a tafi a gaisuwa. Gobe ma haka, har yanzu ma jirgi ne yake sauka. To Allah ya sa suna gane matsayin ko na waye, suna gane arzikin wa muke ci ne yanzu. Kai salatu wassalam. Ka je ka ga airport ɗinsu, ka ga inda airport ɗin garin shugaba take. Alayhi salatu wassalam. Ka halarto da cewa da ba a nan yake ba ka ga wannan fitilar? Ai babu. Shehu ya ce da na taho na hango ita wannan airport, ya ce sai dinga cewa famalin dunan Za ta shimu ilbawazigi. Ya ce London ɗin banza in kana ganin Madina.
الله.
Kana wace ce London, wace ce Farisa? Ina malam. A ce da kai ka ga wannan matar. Yanzu duk duniya babu matasan jirgi irin wannan. Babu. Kana ganin ta shugaba zai halarto zuciyarka. Wallahi inda ba a nan yake ba sai namun daji ne suke ta yawo a gun. Sai sa wannan mai hikima ya faɗa ya ce wa kazal karimu idza ahalla bi baldatin sala nudaru biha wa qama al ma'u.
نعم. الله.
Yace haka shugaba yake, duk inda ya sauka a gu kaga arziki yana gudana, kaga arziki na gudana. Allahu akbar. To Madina kenan. Allah ka ba mu ikon zuwa wannan gari. Allah ka sa mu ta zuwa, ta zuwa Madina ba iyaka. Wallahi ka ganka a filin a farfajiyar Qubbatul Hadra'u, sai ka rasa wai wani irin daɗi ma kake ji ne. Malam, ka ji duk wani firgici da razani ya tafi daga zuciyarka. Malam, kana shuhudin manzan Allah a gurin nan, ka shiga aljanna ba wata damuwa a tare da kai. Allah akbar. To masallacin Annabi to shine masjidun usisa ala taqwa. To kuma an yi ana maganar ai ladabi a cikinsa. Idan ka ga wani abu ka ɗauke. Nan shehi za ka je kan ce da halifa ga leda can ɗauko ta, ana ɗauko masa sai sa a jihu. Ga wani abu can je ka ɗauko shi, a ɗauko shi sa a jihu. Ke nan hidima muka zo yi. Ƙwarai. To ai garin ma kullum da daddare wanke shi ake yi. Motoci suna bin titi ƙarfe 2 dare da wani burushi a ƙarƙashinsu, ana wanke gurin, ana wanke gurin. Mun zo za mu shiga masallacin, wannan mabul ɗin nan an ɗaga shi, an bubbuɗe faɗin da ya kusa kaiwa faɗin zawuyan nan. Amma da aka yi sallah muka dawo, in an ce nuna inda aka buɗe ɗazu ko a harbe ka, wallahi sai dai a harbe ka. Ƙwallon tsakuwa ɗaya babu, saboda aikin da ake yi. Allah ya ce bai yadda ba sai sunansa ya ci gaba da tabbata na Muhammadu. Abin yabo, za ka ga kyau a Madina, za ka ji daɗi. Allahu. To,
ولا بشيء من الأذى.
kar mutum ya doshi Madina da wani abu na cuta.
وأن ينزه عما يكره.
Duk abin da ba a so ka tsaftace Madina ga barinsa.
قال القاضي.
Alƙali ya faɗa.
حكى ذلك كله القاضي إسماعيل في مبسوطه.
Alƙali Ismailu ne ya ambaci wannan baki ɗaya a cikin mabasuɗan nan tasa.
في باب فضل مسجد النبي صلى الله عليه وسلم.
A cikin babin falalan masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
والعلماء كلهم متفقون أن حكم سائر المساجد هذا الحكم.
Sannan malamai suka ce to tunda masallacin shugaba ya samu haka, to sauran masallatai masu biyo bayansa akan duka wani abu na cuta kar a kai shi masallaci, kar a ɗakin Allah ne shi masallaci.
نعم.
To ballantana masallacin Madina, malam kaga lamari irin masallacin Madina, ƙofa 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 ta fi guda 40 a masallacin Annabi. Fitilu kuwa sai dai a kashe mutum da ya faɗa adadinsu ko ya irga su. Al'amudi na masallacin Annabi ba zai irgu ba. Wato kafet kafet da ake shimfiɗawa, dama su ma'aikatu ne masu zaman kansu suke kula da wannan. Mutanen da suke aiki a masallacin Annabi dubbanni ne, sun fi ƙarfin ka irga su. Ga su nan kuma duk wata lahaza aiki ake yi, wankewa ake, gyarawa ake. Aka za ka tadda Madina.
قال القاضي إسماعيل.
Alƙali Ismailu ya faɗa.
وقال محمد بن مسلمة.
Muhammadu ɗan Maslamata ya ce,
ويكره في مسجد الرسول صلى الله عليه وسلم الجهر على المصلين.
Sannan makaruhi ne a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato su masu sallah su dinga ɗaga muryarsu idan an idar da sallah isha ga misali.
نعم.
Ka zo ka samu raka'a biyu ta ƙarshe, to za ka ci ko raka'a biyun nan za ka yi karatu a fili. To a masallacin shugaba ba a yadda ka ƙwalla muryarka ba, ƙasa ƙasa za ka yi karatun ƙwarai.
فيما يخلد عليهم صلاتهم.
A cikin abin da zai cuɗanya musu sallan nan tasu.
وليس مما يخص به المساجد رفع الصوت.
Ka gani ba baya daga abin da aka keɓanci masallatai da shi a dinga ɗaukaka sauti.
وقد كره رفع الصوت بالتلبية في مساجد الجماعات.
Hatta ma dai a masallacin jama'a ba a so a dinga ɗaga talbiya da ƙarfi da ƙarfi.
إلا المسجد الحرام ومسجدنا.
Sai a masallacin Maka, sai masallacinmu.
وقال أبو هريرة
Sayyidina Abu Huraira ya faɗa
عنه صلى الله عليه وسلم:
daga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
صلاة في مسجدي هذا خير من 1000 صلاة فيما سواه إلا المسجد الحرام.
Kaga in kai sallah raka'a biyu a cikin masallacin nan nawa, in ji shugaba, to idan ba a cikinsa ba ne ka je wani masallacin, sai ka yi sallah guda 1000 sannan za ta kai raka'a biyu ta gabana. Sai manzan Allah ya ce illal masjidal haram, sai dai masallacin Maka. To sai dai masallacin Maka me? Shine malamai suka gigice, me shugaba yake nufi? Duk raka'a biyun da kai a masallacina na Madina, idan ana so a kamo darajarka, sai in an je wani masallacin an yi sallah raka'a, sai an yi guda 1000 raka'a biyun nan, sannan za a kamo raka'a ka guda biyu ta masallaci na. Sai shugaba ya ce sai dai masallacin Maka mai alfarma. Sai ishiru. To me yake nufi?
قال القاضي:
Alƙali ya faɗa.
اختلف الناس في معنى هذا الاستثناء.
Kaga malamai sun yi saɓani a cikin ma'anar wannan istisna'in. Wai me yasa shugaba itoge masallacin Maka?
على اختلافهم في المفاضلة بين مكة والمدينة.
A bisa saɓaninsu a wajen fifitawa tsakanin Maka da Madina. Malamai an ta rubutu. Me wanne ne ya fi matsayi? Maka ce ta fi matsayi, Ummul Qura, ko Madina inda zatin manzan Allah yake? To kaga dai duk ahalul mahabbati malam ko ba a karanta musu komai ba cewa za su yi Madina ce gaba. Ƙwarai. To ai anan annabi yake. Amma za ka ji a karin maganarmu na Hausawa a ce inda annabi yake nan ne Madina. Nan ce Madina. Maka to a ita ce kuma Ummul Qura. Nan ce Ka'aba take. Nan dutsen Hajar al-Aswad yake. A nan maqamin Ibrahimu yake. Nan ne guraren aikin hajji suke duk gaba ɗaya. To shine shi Al'alawi ya kawo wannan maganar da nake yawan faɗa wa 'yan uwa ita. Kowa ya kawo hujjoji akan matsayin Maka da Madina. Wasu sun ce Maka ita ce gaba da Madina, wasu suka ce a'a Madina ce gaba da Maka. To shine wannan babban shehin nan na Hambaliya ya yanke wa mutane hujja malam, ya raba rigima. Allah gafarta malam, tsakanin Maka da Madina kai mana bayani da Allah ina ne gaba? Maka ce tafi Madina ko Madina tafi Maka? Yace to zan ba ku ansa, amma ku ansa min tambaya ta. Ita Maka menene ilamun ce mata daraja ne? Ce a Ka'aba ce. To ita kuma Madina me ilamun ce mata daraja? Ce sabbakin manzan Allah. To a ɗauke waɗannan abubuwa guda biyu, ita Madina a ɗauke shabbakin, Maka kuma a ɗauke Ka'abar.
A haɗa tsakanin garin Maka da garin Madina, wanne ne ifi daraja? Yace in dai Maka ba Ka'aba, Madina banda shabbaki, to Maka ta ninka Madina sau adadin da ba iyaka. Maka ta wuce Madina. Sai aka ce to ya za a ce a ɗaɗɗauke, a dawo da su mana. Ya ce a dawo da shabbaki Madina, a ɗauki Ka'abar Maka a mayar mata da abarta. Ce to yanzu a haka, ya ce a haka zan bambanta muku tsakanin waɗannan biyun? Ce ƙwarai. Sai ce to ai fala wallahi. Ya ce lal arshi wa hamalatuhu. Ce ko al'arshi da maɗaukakansa ba su kai Madina ba. Ƙwace, a ba da Maka za ku gwada ba. Aka gigice, ya ce a ina da hujja. Ya ce li'anna fil baiti jasadan. A cikin ɗakin ne akwai wani zatin jiki yana nan. Lawu zina bil kaunaini larajaha. Da za a ɗauko wannan zatin a ɗora a sikeli, a ɗauko duniya da lahira a ɗora su a sikeli, wannan zatin su ya rinjaye su. Haka ya faɗa ba tare da jin tsoron komai ba. Lamari sai shugaba ma da. Yasa Allah ya ce la uqsimu bi hadzal balad. Na rantse da wannan gari, amma sharaɗi wa anta hillun bi hadzal balad. Sai in kana nan, in baka nan ba ruwana. In ji Allah. Shi yasa sufaye suke kiransa majma'u shu'uni, majma'u sha'ani, matattarar sha'anin Allah malam. Allah ƙara masa tsira da aminci. To.
فذهب مالك في رواية أشهب عنه.
Sai Imamu Maliku ya tafi a cikin ruwayar Ashhaba daga gare shi.
وقال ابن نافع صاحبه.
Ibn Nafi'in abokinsa shi ma ya ce,
وجماعة أصحابه.
Da jama'a ta sahabban Imamu Maliku.
إلى أن معنى الحديث.
Cewa ma'anar wannan hadisi.
أن الصلاة في مسجد الرسول.
Sallah a masallacin manzon Allah.
أفضل من الصلاة في سائر المساجد.
Tafi sallah a kowane masallaci a duniya.
ب1000 صلاة.
Da ninki 1000.
إلا المسجد الحرام.
Sai dai masallacin Maka mai alfarma.
فإن الصلاة في مسجد النبي صلى الله عليه وسلم أفضل من الصلاة فيه بدون الألف.
Shi sallah a cikin masallacin Annabi ta fifici sallah a masallacin Maka da abin da bai kai 1000 ba. To aka ce ta yiwu haka manzan Allah yake nufi. Shi za a ce ko sallah a masallacin Annabi ta ninka sallan masallacin Maka kamar sau 900 ko 950, a rage dai wani abu, tunda shugaba ya ce illal masjidal harama. Eh, ƙwarai.
واحتجوا بما روي عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه.
Suka kafa hujja da abin da aka ruwaito daga Sayyidina Umar ɗan Khaddabi, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
صلاة في المسجد الحرام خير من 100 صلاة فيما سواه.
Sallah a masallacin Maka ita ce tafi daraja da ai sallah a wani masallacin ba shi ba ninki 100, shugaba ya ce. Amma nasa masallacin ninki 1000 ne. Shi ne mahallin nazarin layi. Nan Allah yake duba. To in aka ɗauke 100n a cikin 1000, ba shi ne an rage 900 ba? Ƙwarai kuwa.
فتأتي فضيلة مسجد الرسول صلى الله عليه وسلم ب900.
To kaga darajar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ta zo da daraja 900.
وعلى غيره ب1000.
In ko ba a masallacin Maka ba ne ba ma, sai an yi 1000 sannan za ta kamo ta masallacin Annabi. In a masallacin Maka ne, sai ka yi nafila raka'a 900 sannan za ta kamo raka'a biyun masallacin manzon Allah. Saboda a nan komai yake, a nan shugaba yake.
وهذا مبني على تفضيل المدينة على مكة.
Wannan an gina shi ne bisa fifita Madina akan Maka.
Wannan yana daga hujjar da suka ce wane maka in ana zancen Madina, garin da manzon Allah ya ce ko maciji ka gani ba ruwanka da shi, ka kama hanyar ka ya kama hanyarsa, kar ka taɓa shi, ko ƙwaro ka gani ba ruwanka da shi, magunan nan na Madina ka ƙyale su, tattabarin nan kar ka taɓa su. Yanzu banda a garin manzon Allah, idan ka taɓa musu wannan tattabara guda ɗaya, riyal 20,000 za ka biya. Wannan tattabarin nan ka ɗauki ɗaya ko ka take musu ƙwaya ɗaya, za a kama mutum a ce in ka ga an sake ka sai ka kawo riyal 20,000. Ƙwarai, riyal 20,000 za ka kawo. A lissafin kuɗin nan dai shine 300,000 uku sau 20 shi za ka biya. Don haka aka canja mun da zan tafi a kan tattabarar garin annabi guda ɗaya. Iya lissafin da aka yi kenan.
Miliyan 6.
Eh?
Wajen miliyan 6.
To kaji ba. To yanzu kuma ta koma wajen 400 ma yanzu. To tattabaran Madina ƙwaya ɗaya kenan. Idan ka taɓa musu ita, abin da za ka biya kenan. Saboda tsada.
Allah.
Saboda tsadan Madina malam. To alhamdulillah lokaci ya cika. An yi littattafai da yawa akan bayanin tsakanin Makka da Madina. An yi littattafai da yawa akan tarihin Madina da abubuwan da yake cikinta. Da muka je ma sun ba mu wani littafi wai shi Ma'alimul Madina. Ma'alimul Madinati, guraren abubuwa iri-iri malam. In ka je Madina ka ce a kai, ka ce da wani direba ya kai ka Wadil Jinni. Wani gari ne yana nan a cikin Madina yake. Wadil Jinni, in za a je garin, wato kaman wata maganaɗisu ce take jawo mota. Idan kuna tafiya za ku je garin, za ku je Wadil Jinni, to kun ba wa Madina baya za ku wuce ku tafi. To idan direba ya tsaya da motar ya ɗauke ƙafarsa daga birki, idan motar ta fello da gudu sai ta wuce 120 za ta tafi Madina da gudu. In aka taho, iya aikin da direba zai ɗora ƙafarsa akan birki, ba a taka abin tahowar. In ka zuba ruwa ko akan gangare ne, to hanyar Madina zai dawo. Wadil Jinni sunan garin, matattara aljanu. Ko a nan suka taru waɗanda suka zauna suka yi wa manzo Allah hidima, a nan suka taru kuma suka zauna. Yanzu dai ana zuwa garin, za ka je ka kallon da abubuwan ban mamaki. Mota aka kunna ta, wallahi ta komo Madina a guje. Ruwa ka zuba shi a kan dutsen da isa macen, to ba can ɗin zai gangara ba, nan wajen tudun zai sake dawowa. Wadil Jinnu sunan matattara aljanu kenan, kusa da Madina suke. Kamar su hadiman manzan Allah ne na aljanu, suka je suka yi dandazo a gurin suka zauna. Duk ayoyi ne malam ga suna. In ka je Madina in ka ga abu, to ka tambayi tarihin abun. Ƙwarai kuwa. In ka je filin Uhudu, duk wata pole da kaga an kafa, to akwai abin da ake faɗa a tarihi a gurin. Akwai pole ɗin da a nan gurin aka samu haƙorin shugaba da aka yi wannan, sai aka kafa wannan pole ɗin aka sa fitila a gurin. Allah ƙara masa tsira da Allah ka hore bayin Allah zuwa gurin nan. Ahbabur Rasul duka Allah ya sare yadda za a je a yi ziyara. A ta komawa, a ta komawa. Albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu sirrin soyayya Annabi shine duniya, shine arziki. Duk komai yanzu ya ƙare sai lamarin Annabi. Ƙwarai da gaske. Allah ya saka wa shaida alkhairi. Allah ya jaddada masa rahama. Halifa Allah ya taimake shi. Allah ya saka masa da alkhairi.
Allah ya biya masa bukatunsa. Wanda duk suke hidimta wa zawiyan nan, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Yan uwa da ake ta tahowa wajen jin karatun shugaba, Allah ya biya bukatunmu, Allah ya sa mu je Madina. Barka shugaba sallallahu alaihi wasallam, barka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Fatiha kafa ɗaya.